Haƙuri ɗan uwana, kullum ina ta damun ka da ka bani kissa, ko ɗan taɗin nan ba ma yi.
Ba komai 'yar uwata, kada ki damu. Me ya amfanin taɗin zamani da ƙarya da shirmace-shirmace da ƙage suka yi yawa wanda ke haifar da yaudara a baya? Kar ki damu, a shirye nake ko yanzu da na baki ƙissa wadda za ta ilmantar da mu, ta faɗakantar da mu, ta tunatar da mu. Insha Allahu idan kin shirya, ni ma a shirye nake, zan fara, don haka sai ki saurara.
Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji na Allah, ina so ka nuna min wannan halittar taka wadda ta tsarkake kanta domin ambatonka kuma take yi maka da'a ba tare da algusu ba. Sai ya ji sauti cewa, ya Musa, je ka bakin ruwa kaza, ni kuma zan nuna maka abin da ka nema. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi bakin tekun da aka ce ya je. Da isar shi sai ya ga wata bishiya a bakin ruwan, sai ya ga wata tsuntsuwa akan wani reshi na bishiyar nan wadda ya tankwaro ƙasa-ƙasa ya kusa taɓa ruwan, tana ambaton Allah. Musa ya tambaye ta dangane da labarinta, sai ta ce tunda Allah ya halicce ni nake a wannan wareshin bishiyar nake yin ibada kuma ina ambaton shi, kuma duk zikiri na guda ɗaya zikiri 1000 ne yake fita daga gare shi. Ta ci gaba da cewa abinci nan da nake ci na ji na ƙoshi shine daɗin ambaton Allah. Fatima, da fatan kina sauraro na kuma kina fahimtar abin da nake gayi miki ko?
Insha Allah ina tare da kai.
Da kyau sista. Sai Musa alaihi salatu wassalam ya sake tambayar wannan tsuntsuwar ya ce, yanzu kaf a cikin duniyar nan akwai abin da kike ga burin samu? Sai ta ce, i, burina na sha ɗigo ɗaya daga ruwan wannan teku. Musa alaihi salatu wassalam yana al'ajabi ya ce, ya ke baiwar Allah, to a tsakanin bakinki da ruwan babu wata tazara mai yawa, me yasa ba za ki dangwalo ba? Sai ta ce, ai ina tsoron kada ɗanɗanon daɗin ruwan ya katse min daɗin ambaton Ubangijina. Don haka sai Musa alaihi salatu wassalam ya ɗora hannayen shi biyu a kai saboda mamaki. Lallai da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, yana cewa kada ku kuskura ku fifita wani abu akan ambaton Allah, saboda ya ce tabbas ambaton Allah shine maɗaukaki.
Ɗan tsaya yayana, a ina zan iya samun wannan kissa da wannan hadisin da ka ambata?
Daɗina da ke ƙanwata sun bincike sosai. Insha Allah ku zaki sami ita wannan kissa da na ambata a Khazinatul Jawahir shafi na 318, sai kuma hadisin da na ambata a kusan ƙarshe shi kuma zaki same shi a Bihar al-Anwar majalladi na 77 shafi na 107 sai lamba ta 1. Yawwa, sai kuma wani hadisi ne Imam Ali alaihi salatu wassalam inda yake cewa ambato ko tuna Allah shine asasin babban jin daɗi ga masoya Allah. Shi kuma zaki same shi a Gural Alhikam lamba ta 670. Insha Allahu yanzu kuma sai zan baki kissa ta wani ɗan koli wanda ya ci amana. Don haka sai ki saurare ni shi ma ki natsu ki ji. Kafin in baki kissar ɗan koli, bari in baki kissar mala'ikan rahama. Wata rana lokacin haihuwar wani jariri ya gabato, sai ya tambayi Allah cewa an gaya min za a tura ni duniya gobe, to amma ya za a yi na rayu a can alhali na kasance ƙarami raunanna? Sai Allah ya amsa masa da cewa daga cikin ɗimbin mala'ikun da nake da su na zaɓa maka ɗaya za ta jira ka kuma za ta kula da kai. Sai jaririn ya ce, to amma gaya min ya zan yi alhali a nan ba abin da yake sa ni farin ciki daga waƙe sai murmushi. Sai Allah ya ce da shi, kada ka damu, mala'ikan za ta yi maka waƙe kullum kuma za ka ji daɗin soyayyar da za ta nuna maka. Sai jaririn ya kuma cewa, to ya zan fahimta idan mutane za su yi magana da ni idan ban iya yaren su ba? Wannan mai sauƙi ne, Allah ya ce da shi, mala'ikan taka za ta sanar da kai kyakkyawa mafi kyawun kalaman da baka taɓa ji ba, kuma tare da haƙuri da kulawa za ta koya maka yadda za ka yi magana. Jariri ya kuma cewa, to ya zan yi idan kuma ina so na yi magana da kai? Sai Allah ya ce, mala'ikan za ta koya maka yadda za ka yi addu'a. Jaririn ya kuma cewa, Na ji an ce a duniya akwai gurɓatattun mutane, to wa zai kare ni daga cutarwar su? Allah ya mai masa da cewa ita dai mala'ikan nan ce, kuma ko da hakan zai kasance barazana ga rayuwarta. Sai jaririn nan ya taɓe fuska yana cewa, sai dai ko da yaushe zan kasance cikin baƙin ciki tunda ba zan sake ganin ka ba. Sai Allah ya mare masa cewa mala'ikan taka ai ko da yaushe za ta riƙa yi maka magana ta, kuma za ta koya maka yadda za ka dawo gare ni, duk ma da ko da yaushe zan kasance tare da kai. A daidai wannan lokacin jaririn yana cikin aminci, amma sai gashi yana jiyo wani sauti daga duniya. Sai jaririn cikin sauri a hankali ya ce, ya Allah, gashi kuma na kusa tafiya, amma sai dai baka gaya min sunan mala'ikan nawa ba. Sai Allah ya ce masa, jin sunanta ba shi da wani muhimmanci sosai, amma za ka iya kiranta da uwa. Allahu Akbar. Lalle matsayin uwa ba ƙarami ba ne idan muka yi la'akari da yadda take sadaukar da dukkan jin daɗinta kawai domin wanzuwa da walwalar 'ya'yanta. Shi ya sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la'ananne ne wanda yake zagin mahaifan shi. Hakanan ya kuma cewa mai gida miji shine mafi haƙƙi akan matar shi, ita kuma uwa ce mafi haƙƙi akan 'ya'yanta. Akwai inda yake cewa a kula da uwa, a kula da uwa, sannan uba, sai kuma 'yan uwa. Allah ya gafarta wa iyayenmu mata, ya kuma gafarta wa mahaifanmu maza, ya kuma ƙara mana ƙumazin kyautata masu idan suna raye. Insha Allahu a nan muka kawo kissa ta yau, sai dai wani lokacin cikin iyawar Allah zan kawo maki kissoshin da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kin ga wannan zance namu na yau anan ya taƙarƙare, mun sha fira ko kuma fira ta yi daɗi. Don haka soyayyar mu ke ƙara inganta. Allah ya bar minki ƙanwata, Allah ya kare minki, ya tsare minki, kuma ya baki lafiya bi haƙƙi Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ilahi ya rabbi, kyakkyawan ɗan uwana, farin cikin rayuwata, ni ma ina matuƙar alfahari da kai a rayuwar nan tawa.
Ke ɗin ba kya rabu da zolaya wallahi.
Barka da zuwa shafin Ma'asuma TV. Kafin komai, ka je a ƙasa ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai sabbin fina-finanmu idan mun ɗora. Muna godiya da ziyartar wannan shafi namu mai tarin albarka. Za ka iya latsa www.masuma.com.ng domin zuwa ga kacokaf website ɗinmu a yanzu haka. Mun gode da ziyartar wannan shafi mai tarin albarka.